Wana jin wani yana eh ai shi ma Malam Albani ya yi kuskure, ya za ka kwashe dukiyarka duka ka ba addini? Wato ya yi kuskure. Allah ya kawo mu zamanin da jahilai da wawaye suke sa baki a addini. Malamin duniya irin a Shekul Allama Al-Muhaddith, wanda yake faridu asrihi wa wahidu zamanihi, irin Shekul Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya karanta ilimi, ya yi aiki da ilimi, sai kuma wanda bai san hanyar da ilimi ya bi ba ya zo yana cewa ai bai yi abin da ya kamata ba. Bi ma'ana bai bar wa 'ya'yansa dukiya ba, ya hankaɗa abunsa lahira. Kai, Malam Albani yana da basira. Kamar ya san zai mutu, sai ya hankaɗa kuɗinsa lahira. To ba kuɗinsa ba ne, 'ya'yan su ma su nemi nasu, ko ba haka ba? Shi ya tara kuɗinsa kuma shi ya fi cancanta da kuɗinsa, sai ga ta yaya zai mori kuɗinsa, bari ya hankaɗa su lahira. Ba haka aka yi ba? To menene kuma za ka ci kuskure? Ina kuskuren a nan? Annabi ga ubangijinsa, kamar ka ce an riga an rufe komi, an riga an gama komi, magana ce kawai ta a tashi alkiyama. Amma a haka za ka ga wani ya je ya sai gida ƙato, naira miliyan 800, ce a rushe shi, a kankara gurin, a kwakule, a fara mai gini. Shi ma da ka kalle sai ga shekarar shi 70, tsakanin shi da mala'ikan mutuwa alkawari ne mai ƙarfin gaske. Haka ake yi. Ba a ce laifi ba ne ka yi gida, amma idan ɗan adam ya zan yana da basira, a lokacin da ya kusa komawa ga Allah, shi kansa ya san ya kusa komawa ga Allah. Muna ganewa? Annabi ya ce al'ummata rayuwarta gaba ɗaya baina 60 wa 70, tsakanin shekara 60 zuwa nawa? 70. Wa aqallu man yujawizu zalika, ɗan kaɗan suke wuce 60, 70. To kai an baka ka je 60 ɗin, har ka ƙetara 70, wai amma da kai ake haɗa kai ana kwashe dukiya al'umma, wanda in ka kwashe wannan dukiya ba za ta amfane ka ba, ‘ya'yanka su za su ci a matsayin halal, su ci su ji daɗi, su yi sharholiya, su more, kai kuma ka sha duka. Shi yasa abun mamaki ga mutumin da yake sai da lahirarsa don ya sayi wa wani duniya. Muhammad ya gaya mana cewa inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan. Ana assembling, tattara rayuwar ɗayan ku a cikin mahaifiyarsa kwana 40, ya zama gudan jini, ya zama tsoka. Thumma yursalu ilaihi malak, a turo mai mala'ika, fa yunfakhu fihi ruha, mala'ika ya hura masa rai. Wa yu'maru bi arba'i kalimatin, a umarci mala'ika da kalmomi huɗu, bi katbi rizqihi, a ce rubuta abin da zai samu. Miloniya ne, rubuta. Biloniya ne, rubuta. Talaka ne ɗan takurarre, rubuta. Kuma wallahi haka za a yi. Bi katbi rizqihi, a ce mala'ika rubuta iya arzikinsa, iya tuwon da zai ci, iya ruwan da zai sha, iya magana da zai yi, iya abin da zai aikata, inda zai je. Bi katbi rizqihi, sai a rubuta, wallahi bai tsallake shi. Wa ajalihi, a rubuta ajalinsa, iya kwanakin da zai yi da mintocin da zai yi, a rubuta, bai tsallakewa. Wa amalihi, a ce kai rubuta aikin da zai yi a duniya. Sannan rubuta wa shaqiyun aw sa'idun, taɓaɓɓe ne, mara rabo, ko mai rabo ne a lahira, duk a rubuta. Wannan shine abin da za a yi. Idan ka duba a littafin Ibn Rajab, sharhi na Arba'unan Nawawi, me yake sharhin nan ƙarami na Arba'unan Nawawi, a ciki ya kawo hadisin Aliyu da Abi Talib, wanda wani sahabi ya tambaya Annabi ya ce, ya Rasulallah, afala nattakilu ala kitabina? Tunda an rubuta mana arziki, an rubuta mana komi, ba za mu dogara da wannan rubutun ba? Wana da'ul amal, mu daina aiki kawai, mu nemi wuri mu kwanta, tunda Allah ya riga ya tsara. Sai Annabi ya ce, a'a, i'malu, ku tashi ku yi aiki, fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Kowa ana datar da shi ne riƙa aiki na irin gidan da aka halice shi domin sa. Dan aljanna, aikin aljanna bai masa wuya, azumin Alhamis da Litinin bai masa wuya, qiyamul layli bai masa wuya, karatu Alqur'ani bai masa wuya, ciyarwa da Ramadana bai masa wuya, taimakon talaka baya masa wuya. Fayuyassiruna li amali ahli sa'ada, sai a sauƙaƙa musu aikin mutanen aljanna. Wa amma ahli shaqawa, su ko taɓaɓɓu, fayuyassiruna li amali ahli shaqawa, Sai a hore musu iya yin aikin taɓaɓɓu. Yana iya zuwa gidan dambe ya saiwa kowa abinci, yana iya zuwa gidan kallon ƙwallo ya biya kowa stadium, yana iya zuwa gidan giya ya sai kowa giya. An ce ba wanda ya kai ɗan giya zumunci. In dai sha za ka yi, to shi ko zai biya. Ka dai sha ka lalace, amma zai biya. An lura, wurin sabo zai iya zuba jarinsa. Saboda me? Kowa yana yin aikin da aka halice shi domin sa. Allah ka sa mu yi aikin ƙwarai.